الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za mu tashi harafin ha. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
خدمت رسول الله شوقا محادثا به سامرا في ذكره ومنافسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
حملت وربي بالوداد أمانة وعهدا أرائيها ولم ألف ناكسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
رفعت لواء الحب والذكر ساميا وقد رلت هماما ومن كان هارسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
أرقت لذكر المصطفى شغفا به ونام أخي كان عندي محادثا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
فأرتأت نجب الفكر في روض وصفه بمرتع أنس لم أجد فيه آئسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
فيا لك من مرأى هناك ومرتع بهيج هميناه قديما وحادثا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
ويمأن طول الدهر شم أريجه بسام وهام ثم من كان يافسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
محمد عبد الله أحمد حامد عليه صلاة الله مثنى وثالثا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
عليه صلاة الذات بالذات وحدها ويعلو غرامي بالمدائه نافسا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
بأضعاف ما تجري من الآن دائما وما تقتل المحبوب فيه محادثا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
صلى الله عليه وسلم. Shehu Allah ƙara masa yadda ya ce, Khadamtu Rasulallahi, na hidimta wa manzon Allah, shauƙan saboda shauƙi da bege, shi yasa nake ta hidima ga annabi. Ya ce muhadisan, ina mai hira. An aka ce muhadisan kamar hira da ake yi da rana kenan, ido na ganin ido. Bihi da manzon Allah. Ma'ana baitin da nake wa manzon Allah kamar ina hira da shi ne. Ina cewa ala ya rasulallahi ya khaira mursalin samauta anil akwani fadalan min al-mulki. Ina hira da manzon Allah da rana. Yace samiran, sannan kuma ina yin hirar dare da shi fi zikiri a cikin ambatansa wa munafisa, ina mai ƙeƙeniyar numfashi, mana ina kai kawo ina ambatan manzon Allah. Da daddare yaban annabi nake, da rana yaban annabi nake. Shehu ya ce hamaltu wa rabbi bil wadadi amanatan. Hamaltu amanatan, na ɗauki amana, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, bil wadadi da soyayyar manzon Allah, wa ahadan da alƙawari. Wannan amanar da na ɗauka da alƙawari na soyayyar manzon Allah, ya ce ura'iha, ina kiyaye ta duk inda nake. Walam ulfa nakisa, ba za a same ni ina karya wannan alƙawarin da na ɗauka na san annabi ba. Mu ma Allah ka ba mu ikon kiyayewa.
Shehu ya ce rafa'atu liwa al-hubbi, na ɗaga tuta ta san manzon Allah. Duk wanda yake so bismillah ya shigo, na nama na namu su tattaho. Shehu ya ce na ɗaga tutar san manzon Allah. Shi yasa za ga duk wanda suke bin sa masoya manzon Allah ne, wanda suke ƙinsa kuma sai su can ko kuma muna tare da shi. Wa zikiri samiyan, da ambatan manzon Allah maɗaukaki. Wa qad riztu hammaman wa man kana Harisa, haƙiƙa na hore hammamu da Harisu, ma'ana kamar kinaya ce ko karin magana, kamar da ake cewa Zaidu da Amru a nahawu ko, ya ce to ni ma da Harisu da Hammamu duka na gama da su, na wuce su a cikin soyayyar manzon Allah. Idan kuma sun shigo to bismillah ku taho mu tafi. Shehu ya ce ariktu li zikirin Mustafa shagafan bihi, na rasa bacci saboda ambatan al-Mustafa. In na kwanta ma baccin ba zai yiwu ba, in na rufe ido baccin ba zai yiwu ba. Me zan yi? Sai in tashi in ta ambatan manzon Allah. Sai ce lokacin da nake ta yaban nan, ina ta begen nan, na kasa bacci. Yace wa nama uhayyun kana indi muhadisa, dan uwana dan karaman nan da yake waje na muna hira, shi kuma tana har yayi bacci. Lokacin ina ta sheka yaban manzon Allah. Yace fa'ar ta'atu nujbal fikri fi rawdi wasfihi, sai na hore duk wahalhalu na tunani a cikin dausayin siffofin manzon Allah, bi marta'i unsin, a cikin makiyaya ta ɗeba kewa, lam ajid fihi aisa, wanda bana samun wani wanda yake ɓata man wannan zama da nake ina jin daɗi da manzon Allah. Ma'ana na shiga cikin begen annabi, ina cikin dausayin yabon annabi, ba wani wanda yake zuwa ya ɓata min wannan wato daɗin da nake ji. Fa ya laka min mar'an hunaka wa marta'in, ce ya mamaki ta wannan makiyaya da wannan gurin kiwo na wannan guri da nake yin yabon manzon Allah. Yace bahijin hamainahu qadiman wa hadisa, wanda na riƙe shi gurin kiwo na, gona ta ce wanda riƙe ta tun a da can da kuma yanzu, nan ne gurin kiwo na, a nan nake jin daɗi. Shehu ya ce wayam an ɗula dahari shammu arijihi, shammu arijihi, shekar ƙanshin annabi. Wayam an ɗula dahari, yayi wuya, yayi wahala tsawon zamani, lissamin ga wannan mutumin da ake kira Samu. Kun san waye Samu? Ɗan annabi Nuhu ne. Wa Hamun, da kuma Hamu, shi ma ɗan annabi Nuhu ne. Summa man kana ya fisa, sannan kuma ya fi su, shi ma ɗan annabi Nuhu ne. Annabi Nuhu kamar yadda aka sani ya haifi ‘ya'ya guda uku. Idan ma sun faka dai wannan guda ukun su ne Allah ya raya mashi su. Shi Samu shine ɗa na tsakiya na annabi Nuhu, shine uban Larabawa. Shi ya haifi Larabawa gaba ɗaya, wanda shi ana cewa annabi ne, kamar da Ibn Sa'ad ya kawo a cikin Ɗabaqat, da ainihin Zubairu shi ma ya kawo. A shi ma Ibn Asakir ya kawo a tarihinsa cewa shi Samu ɗan annabi Nuhu annabi ne, kuma ya rayu a duniya shekara 600. Ɗan annabi Nuhu, kasan annabi Nuhu ya shekara 900 yana wa'azi, ya shekara 40 kafin a aiko shi. Bayan an yi ruwan tufana ya gama wa'azi kuma ya shekara 50, in ka haɗa ya zama shekara 1040 kenan ko? Wata ma ruwayar an ce ya shekara 300 ne da 60 kafin ma a aiko shi. Ala ayyi halin to ɗansa ma ya shekara 600, shi Samu kenan, shine uban Larabawa. Sannan akwai kuma wato Hamu, shi kuma Hamu shine ɗansa ƙarami, shine wanda ya haifi Turkawa da kuma waninsu, mutanen Turkiya haka da sauransu. To kaga duk Yahudawa za su iya shiga ciki. Sannan sai kuma ya fi su wanda kuma wanda an ce shine ya haifi baƙaƙe. Kaga duk mu ƴaƴansa ne kenan. Bayan Allah ya halakar da mutane a dufana, to wa'annan mutanen guda uku su ne zuriyarsu ta cika duniya gaba ɗaya. To shine Shehu yake cewa to ai shi ma da Amu da Samu da ya fi su ɗin nan, Hamu, Samu, ya fi su, to sheƙar ƙanshin manzon Allah ya musu wahala. Amma ni gashi kuma ina shaƙar ƙanshin manzon Allah. Kaga ba abin da za mu yi sai mu gode wa Allah. Domin in ka ɗauki tsawon zamanin da suka yi kafin zuwan manzon Allah, zamani ne mai tsawo. Mu kuma sai Allah ya sa mu a cikin al'ummarsa. Kaga muna sheƙar ƙanshinsa kenan. Shi ce Muhammadu Abdullahi, Annabi Muhammadu bawan Allah.
Ahmadu mai suna Ahmadu, Hamidun kuma shine mai suna Hamidu. Alaihi salatullahi, Allah ya salati a gare shi, masana bibbi bibbi bibbi, wa salisa da uku uku. Allah ya yin salati ga manzo Allah. Alaihi salatu zati, salatin zatin Allah ya tabbata a gare shi, bizati da zatin Allah, wahada ita kadai. Waya alu garami bil mada'i, ya ɗaukaka begena da yabannin yaban manzon Allah, na fisa ina mai kai komo, ina yaban manzon Allah, ina ambatan manzon Allah. Bi abafi ma tajri min al'ani da'ima, salatin ayi shi da ninkin ba ninkin ɗin abin da ke gudana tun daga yanzu, da'iman ta tafiya kuma. Wa ma tuktulil mahbubi fihi muhadisa, da duk abin da wato zai ɗaukaka, zan ɗaukaka wannan masoyi fihi muhadisan, ina mai kai komo a cikin yaban manzon Allah, ina mai zance a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara wa annabi daraja.